Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Taurari daga TikTok. A kamar yadda muka gaya muku, za mu bakunci garin Abuja insha Allahu. Mun shigo garin Abuja ko muna tare da wata fuska wadda ita ma kun santa, ko ban ce komai a kanta ba za ku gane wace fuska ce. Wannan shiri an kirkire shi ne saboda tsarkake wannan kafa domin amfanuwar al'umma a cikinta, kar ya zama an ɗauke ta wuƙa mai kaifi ɗaya, a'a, ta zama mai kaifi biyu, ana yanke alkhairi, ana yanke sharri. To mu ɗauke ta ta yadda za mu amfani da ita ta ɓangarori da dama, kamar yadda 'yan uwanmu, abokanan zamanmu na wata ƙasa ko kuma na ɓangaren wani yanki a Najeriya suka ɗauke ta hanya mai kyau wanda za su amfana kuma su amfanar. Yau cikin ikon Allah da yardarsa muna tare da Salma Shehu, wadda ɗaya ce daga cikin fuskoki wanda suke ba da gudunmuwa a wannan kafa. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
To, barkanki da wannan lokaci.
Yau barka dai.
Ga Tilawa TV sun ziyarto ku a garin Abuja domin duba da irin gudunmuwar da kuke badawa daidai gwargwadon iyawarku a wannan kafa ta TikTok.
Wallahi.
To, da farko dai ban sani ba ko na yi miki kwange a sunan naki, masu kallo da sauraro za su so su san haka sunan yake da kuma ɗan takaitaccen tarihin ki.
Ni dai sunana Salma Shehu kamar yadda ka faɗa. Sannan kuma ni 'yar Yobe ne. Amma ina zama a nan Abuja.
Na'am.
Eh, na yi secondary school ɗina a Yobe, sannan na yi Yobe Damaturu, eh.
Damaturu kenan.
Na yi diploma ɗina a University of Maiduguri. Eh, na yi BSc na ma a University of Maiduguri. Sannan na yi masters ɗina a NDA.
Kaduna.
Eh, kuma yanzu ina nan garin Abuja kuma ina aiki da Tozali TV. Insha Allah.
Alhamdulillah, ka ce ɗan jarida ne ya haɗu da 'yan jarida. To, Allah ya taimaka. Malama Salma, masu kallo za su so su san wai shin menene TikTok ɗin ma? Me TikTok?
To, ka san kowa da yanda ya ɗauki abin shi, kuma kowa da yanda yake yin abin shi. Ni yanda na ɗauki TikTok, guri ne wanda na ɗauka zan ilimantu kuma zan nishaɗantu. Ilimantuwa in terms of idan maybe yanzu duk wanda nake following ɗinsu, idan ta wajen addini ne, kuma ina shi nake ƙaruwa a kai, kuma irin abubuwan ake turo min nake ƙaruwa da shi. Yauwa. To shine na ɗauki dai TikTok, sannan kuma guri ne wanda maybe zan sayar da kayana a gurin.
To kenan ma'ana kina kasuwanci?
Ina kasuwanci.
Kina iya tallata kayan.
Ina tallatar da kayana, kuma ina nishaɗantuwa, kuma ina ilimantuwa, ina ƙaruwa da abubuwa da yawa wanda ban sani ba. Alhamdulillah.
To, alhamdulillah. Masha Allah. Kowane al'amari na rayuwa, ba TikTok ba, duk abin da muka sani na rayuwa akwai manufa da mutum yake da shi a kan shi. So wannan manufar tana da amfani ta yadda zai zamanto kin amfana ɗin kamar yadda kika faɗa. Menene ya ja ra'ayinki, wacce manufa ta kai ki har kika shiga TikTok?
Eh to, da farko dai dama ni ina yin kasuwanci, ina yin business. To duk wani platform da nake ciki na social media ina amfani da shi in ɗan yi nishaɗantar da kaina, sannan kuma in samu abu daga gurin. Ba na yin shi haka kurum yadda zan yi wasting energy na, time ɗina, data ɗina, duka ba na haka.
Datan ki.
Duk abin da zan yi ina sanin me zan amfana a gurin. Yauwa, to shine dalilin da naje nake yin TikTok. Ina yi, ina ɗan faɗan wasu abubuwa ne ma na ƙaruwa wanda za a ƙaru da ni, sannan ni ma zan ƙaru da mutane. Haka ne.
Na'am. To, akwai wani shiri da nake ganin kina ɗan yawan yi, musamman ba da shawarwari ga jinsaini. In na ce jinsaini, shine abin da ya shafi mata da maza. Zan ga kina ba da shawarwari akan abin da ya kamata mata su yi a gidajen mazajensu, ko kuma su mazajen abin da ya kamata, zan iya cewa kamar haƙƙoƙin kowane ɓangaren. Wannan akwai wata makaranta ne da kike zuwa kike karantawa, kike karantar da mata da maza, ko a'a yana ɗaya daga cikin abin da kike so ki amfanar da mutane?
Eh, gaskiya ba wani makarantar da na shiga. Kawai dai na san rayuwar cikin duniyan yadda muke ciki ne, sannan maybe ko ina da experience, ko kuma in ce maybe wannan daga Allah ne, haka Allah ya yi ni mai yiwuwa.
To shi nake dan nuna mutane wasu abubuwan na dan sani, wani ina da experience a kai, wani kuma ina ga kaman ya kamata a yi shi haka. Idan an yi shi haka kaman zai fi. Yau da shine na ce bari in dan
Ba da naki gudunmawa.
Na gudumawan, eh.
Kamar yadda kike samun na wasu kina amfana, ke ma ya zamanto dai kuɗin da kike sa data kai ya tafi a haka nan.
Kada baya tafiya a haka, saboda ina nuna ma wasu abubuwa haka yadda su ma za su karu. Sannan ni ma akwai wanda nake ganin nasu wanda zan karu yawa. Sannan kuma bugu da ƙari shine inda idan aka zo gurin kasuwanci, kaga alhamdulillah ina samu. Wani zai zo ya siya yau, ba za ka samu ba jibi haka. Alhamdulillah ina samu. To shine abin da ya kai ni gurin. Bana zuwa guri ban san me zan amfana a gurin ba. Kuma amfanin da nake samu a gurin, alhamdulillah ina amfana ta hanya da yawa, ta wajen addini na, falillahi alhamdu, ta wurin kasuwanci na, alhamdulillah.
To akwai wani abu da za mu iya cewa a farko aka san ki da shi, dan in banda yanzu da kike wannan maganar, ban taɓa tunanin kin iya Hausa ba. Dan zan ji kina menene kike cewa, kun gane dai wane ne, Barbarci ne ko Shuwa Arab ne? Dama can kina jin Hausa, wannan dai kina yi ne kamar yadda kika faɗa da nake nishaɗantu, ki nishaɗi, ko a'a daga baya ne kika iya Hausar?
Ina jin Hausa sosai. Ina jin Hausa, ina yin accent na Kanurai ne. Yau idan ina yin suke magana kenan yanzu, misali yanzu zan ce, "Me ne kana tambaya na dan me kana so?" Ka gane? Yau to kamar haka. Ina jin Hausa. To shine idan na zo ina maganan Hausa, to shine mutane suke mamaki, ashe su da thought wai accent ina dama normally na Kanurai ne. Ba haka ba ne.
To ai ko ni ban yi tunanin kina jin Hausa ba. Na sha yadda yake maganan nan haka kike. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muke tattaunawa da Salma Shehu kenan a wannan gari na Abuja a wannan shiri na Taurarin TikTok wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Tilawa TV. Insha Allahu ku biyo mu domin karkar shirin, za mu sha ruwa mu dawo domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, ku biyo mu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa wannan shiri namu na Taurari daga TikTok. Shiri ne da yake zuwa muku a cikin wannan tasha ta Tilawa TV domin amfanuwa da abubuwan da za a faɗa da kuma abubuwan da bayan Allah suke tattaunawa, domin ya zamanto an tsarkake kafar ta yadda barna za ta tafi, alkhairi ya cika. Kamar yadda muka sani, da wannan kafa ta TikTok ba wanda suke cikinta daga 'yan nanaye ake faɗa ne ko 'yan rawa ko 'yan kaza, sai aka ban musu, shikenan sai aka abin ya dagule. Amma yanzu da al'umma suka dingi shigowa domin ƙara wayar ma da mutane kai, in kana son ka yi wa'azi ko ka tunatar, sai ka jawo mutum tukunna ya san me kake so ka gaya masa, ba wai ka koma gefe kana zagin shi ba. Allah ya shiryar da mu. Salma Shehu, akwai nasarori a kowane irin al'amari, kuma akwai ƙalubale. Amma kafin mu zo nan, akwai wasu abubuwa guda biyu da suke yawan jan hankalin mutane a cikin ita wannan kafa ta TikTok. Ba mu san ra'ayinki ba ko kuma inda kika karkata a kansu, irin wannan gidan yana faɗa da wancan gidan, ko mata wannan ta je tana samun asiran waccan, sun yi abin su ƙawarta ce, sun yi rayuwa ta ƙawance, amma yanzu sun rabu, sai wannan ya riƙa bibiyan abin da ta yi, ita ma wannan ta riƙa bibiyan abin da ta yi, sai su zo cikin wannan platform din suna sawa na tonan asiri. Ya kike kallon irin wannan abin, kuma wasu irin shawarwari kike bayarwa akan haka?
Ok. Ni a tunanina kuma na daɗe ina so zan fita in yi magana, Allah ne bai yi ba, ko kuma in ce lokaci ne bai yi ba, sai yanzu insha Allah da kake tambaya na. Amma ni ma ina da wannan plan ɗin da nake so zan yi magana a kai. Ni a tunanina, duk wanda ya rufa ma wani dan uwan shi asiri, ya rufa mishi asiri, Allah shi zai rufa mishi asiri. Idan ya tona ma dan uwan shi asiri, shi ma zai yi tsammanin wannan, saboda what goes around comes around. Komai a duniya, abin da ka shuka shi zaka girba. Wani tashin hankali da wani tone-tonen asiri, ku zagi junan kuna cin mutuncin junanku, duk ba duka kuma yawa, more especially ku mata ne, kuna da zubar da mutuncin ku. A bari ma dama mun zo social media din muna yin wasu abubuwan da bai dace ba. Ka zo kana tona mutum asiri, me zaka samu? Me zaka samu? Babu abin da zaka samu.
La'alla kana da ɗa ko ƴa.
Yauwa, sannan ko da a ce baka taɓa yin aure ba ko baka da yara, ai wata rana zaka yi. Ko a bar shi Allah bai rubuta kana cikin ɗaya daga wanda za ka yi aure ba, wata rana idan ka girma aka nuna maka, ai ba za ka ji daɗi ba, ko ba gaskiya ba? Bayi da wani amfani, sai dai kai ka yi defining who you are.
Kai waye ne kake nuna ma duniya kai wani irin mutum ne, kai ba mutumin kirki ba ne? To ni a tunanin ina ga bai dace suna yin irin wannan abun ba. Idan an zage ka, ka yi haƙuri. Idan ka bari daga tsakaninka da wanda ya ci mutuncinka ne, ba wanda zai sani, tsakanin ku biyu kuka sani. Idan ka mayar da martani kuma, ko ina za a sani. To wanne ka fi so?
Gara ni da shi mu yi mu
Yawa, gwanda kai shiru tsakanin ni da kai muka yi, ka zazzage ni, ka mun ci mutunci ne, haƙuri. Yawa, amma idan na zo na baka na retaliating, na ce na mayar da martani, ko ina za a ko ina Ko ina za a sani.
Ba wanda bai sani ba ma yanzu ya sani.
Sannan kuma irin wani ka shiga yanzu misali ka je live, kai ta shiga gidan wannan, kai ta surutu, suna cewa wani abu wai okada wai.
To.
Irin yan yawo suke shiga suna Shiga nan, shiga nan, su fita nan.
Haka ake yan yawo, mashin, ne da ka shiga nan ka fita.
Ni idan ka lura, ban san ko ka sani ba, ni bana zuwa gidan kowa, bana zuwa ko ina live. Idan har na shiga, to maybe ko ina mutunta wannan, ko kuma maybe friend ina ne zan shiga wannan live. Idan an yi kaɗan zan fita, kuma ban cika bari ma
A taru har
a taru mi ta magana magana ba. Ka faɗa abin da ya kawo ni kawai Mi yi shi kawai sai mu wuce.
Abin da ya kai kika fita shi.
Ni shine tunani na, abin da suke yi baya dacewa gaskiya, bai kamata abubuwan da suke yi ba.
Na'am. Sai na biyu, duk da shi ma gaskiya ban ga kina magana a kai ba, amma yana da kyau shi din ma ki ƙara wato ƙwarin gwiwa a kai na abin da ya shafi addininmu. Mu musulmai ne. Kuma muna mutuntunta juna, muna mutuntunta addininmu, muna mutunta wanda ma ba addininmu ɗaya ba. Amma abin mamaki sai ki ga dan mun samu bambancin wato mazhaba, ko kuma in kira shi ni na ɓangaren Izala, ke kina ɓangaren ɗariƙa, wancan yana ɓangaren kaza, sai ka ga mace ta ɗauko hoton malami wanda ya yi kaka da ita, ko ta kowane ɓangare yake, sai ki ga an sa mai jan fenti, an zauna kuma live, a ɗauki lokaci ba abin da ake yi sai aibata shi da cin zarafin shi. Haka shi ma wancan ɓangaren sai su ɗauko malamu, dan na ga an ɗauki malami na an sa, ni ma sai in ɗauko malamin. Ya kike kallon wannan? Kuma shi ma wani irin tunani kike akan wannan matsalolin?
Eh, na taɓa zan wuce sai na kalli an sa, ban san sunan malamin ba, aka sa mishi kamar red biro, sai suka zo na suna ta yin maganganun da bai kamata ba a wani live. Kamar ban manta ba, na ce da Allah su ɗauke ni. Da na hau na ɗan yi magana, na ce musu abin da suke yi bayi da amfani. Idan an yi ma iyayenka ba za ka so, me yasa za ka yi ma iyayen wani? Sannan abin da ya fi haushi ma, a ce dama duk da dai na sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini zai kashi kashi 71 ko haka ne? Ɗaya ne aka ce gaskiya. Kowa yana da Da nashi al'adan zan yi putting ko kuma clique ɗinsu.
Da nashi. A'a, kowa da kowa da Kowanne da yanayin yanda ya zo da nashi.
Yawa.
Amma wanda yake na gaskiya shine wanda manzo Allah sallallahu
Yawa, sallallahu alaihi wasallam. To.
Amma saɓani ne ma wannan, ba ma wancan ba ne, dan ni na fahimci kaza ne, keke kuma kin fahimci kaza. Ko a lokacin sahabbai manzo an samu irin wannan. To amma sai kaga an kau da wannan sabanin, wanda da su malaman, kaga malaman ɗariƙa, kaga malaman suna hudda, in aka ce masu ne zaka ce ba su ba ne. Amma ku sai ku zo kawai ku kafa hoton mutum yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da mata.
Ni abin da ya fi min ciwo, fi sabilillah, abin da ya fi min ciwo, in an taɓa ka zaka ce kai musulmi ne. Cin mutuncin mawa kai mawa? Cin mutuncin ma kanka kai mawa, ma addinin ka kai mawa, addinin ka ci mutuncin shi. Ku zo ku tare dukanku ku zauna kuna zagin mutum, ku ci mutuncin shi, amma bar maganin wai ya girme ku ko yana da yara. Number one, addinin ku. Kun ci mutuncin addinin ku. Idan kuka ci mutuncin addinin ku da kanku, wani dan ya ci mutuncin addinin ku ai bai kamata ya dame ku ba. To kaga wannan kuskuren da suke yi kenan. Abu na biyu kuma, a ce mutum ya girme ka ko ya haife ka, yana da yara, kuma ka san mutumin nan abubuwan da yake faɗa dan yana so ya sa mutane a hanya ne, gaskiya yake, yana ɗan jan su aya. Wannan ban san ma yanzu zan yi putting ɗin shi saboda abin bayi da daɗi.
Ba ma'ana a
Bai kamata, bai making sense ba kwata-kwata at all. Bai da, babu hankali a ciki. Dama wa'annan wanda suke wannan abubuwan ai dama ba wai ba za mu a ce ba wai mutanen kirki ko wani abu ba. Zan yi putting ɗin shi, ni ban san ma yadda zan yi defining wannan abu ba saboda abu ne mai ciwo. Ba zan ma ce wai suna nuna kansu, suna defining su wani irin mutane ba ne, ko sun tashi basu da tarbiyya a gidansu. Ba haka zan yi putting ba. Abin da ya fi ciwo na addinin ne. Ya za ka ɗauko da addininka, za ka zo ka san addininka ɗaya da mutum, ka zo kana cin mutuncin shi don wani ya mishi, me yasa zai dame ka?
Kukatin ɗan gyara abin nan.
Saboda haka irin abubuwan da suke yi, wasu zage-zagen da suke da wani cin mutuncin da suke yi, su zagi wannan, su zagi wannan, suna faɗan tarbiyyar da iyayensu suka ba su ne, ni a tunanina. Yawa, sannan bugu da ƙari ka rasa wanda zaka zaga sai wanda a ce wannan malami ne yana faɗakarwa kuma yana da wanda suke mabiyansa da suke saurara su ji, ku zo kuna musu cin mutunci. Kai wani irin mutum ne wannan? Ban san ma wani irin, ban san ya zan yi putting wani irin mutane ba ne wannan.
Da Allah ya sauwaƙe. Allah ya shirya da mu gabaki ɗaya. Daga ƙarshe, akwai ƙalubale da yake kowane ɓangare na al'umma na rayuwa. Duk abin da kake zaka sa akwai ƙalubale, akwai nasarori. Za mu fara ɗaukar ƙalubale. Shin wani ƙalubale kika samu da kika shiga cikin wannan harka ta TikTok? Akwai wani ƙalubale da kika samu?
Eh to, ka san aka ce idan ka jira a ce ko za a zage ka, za a yi maka cin mutunci, to baka ma shirin Shirin yin abin da za ka yi ba.
yin abin da za ka yi.
Idan har ka yi shiri, ka yarda da zuciyanka, ka ɗauki hukunci za ka yi abu, ba ruwanka dan idan an zage ka, dan an ci mutuncinka, wanda suka fi kama a duniya, ko in ce annabin Allah ma an mishi abubuwan da ya fi haka. To ni waye dan an zage ni? Idan ba a zage ka ba, kai ba wani ba ne. Ko ƙalubale da ake faɗa yanda ake cewa shine a ce za a zage ka, wasu gani suke idan sun ci mutuncin ka, sun zage ka, zai maka ciwo, sai ka daina abin da kake yi. To ni kuma duk abin da zaka ba zai hana ni in daina ba. In na ga dama in daina, zan daina. Dan ka zage ni ba damuwa na ba ne. Dama na san abin da ya fi haka ma zai faru, zai faru da ni.
Rashin faruwar shine ma abin mamaki, ba wai faruwar shi ba.
Eh to ni idan ma ya faru haka ba abin da ya dame ni, ko ma idan ya faru, saboda na san dama abin da na zo inda na san za a zage ni. To an zage ni, tsakanin da mahalicci na lafiya, ba abin da ya dame ni. Kowa ya faɗi duk yanda yake so, ka kwana kana zagi na ba zai dame ni ba. Lokacin na fara yi, akwai wanda suka zo suna zagi na, suna ce min, akwai wanda suka buɗe account suka zage ni, wai dan san duniyan kika bar gidanki, kin auri mutum kaza kaza kaza, kika bar gidanki, gashi nan kika zo kina yin irin haka zan san duniya. Ban ce komai, dariya na yi, ban ce komai ba. Da farko da na shiga in ana yawan zagi na sosai, bai dame ni ba, saboda ni na san na shirya kaina, na san kuma za a zage ni. Dan an zage ni ba abin da zai faru.
Nasarori fa tun lokacin da kika fara wannan harka ta TikTok?
Eh, nasarori, ni tunani na nasarori shine irin abubuwan nake following. Alhamdulillah, wannan tsakanin mahalicci na ina samun nasara a gurin. Na gode ma Allah. Sannan abu na biyu kuma, abin da ya kawo ni shine ni kasuwa na zo yi a gurin, kuma ina samu, alhamdulillah ina samu.
To, alhamdulillah. Akan ɓangaren kasuwa akwai, za mu iya cewa kina tallata kayayyakin da kike sayarwa ne, koko kina samun talla ke a baki? Misali, tun da kafa ce yanzu ta duniya, za wani zai zo ko wata ta zo da shagonta, ko wani mai sai da ta ce da Allah wacce ina son ki tallata min wannan, kina samun irin tallace?
Duka wannan shine kasuwan kenan. Yawwa, shine kasuwan kenan. Duk wanda ya zo ya min magana ya ce ina so zan mishi advert, za mu yi maganan business ne, nawa za ka biya ni? Akwai wanda muke da su kuma har yanzu muke kai, maybe ba mu sasanta ba ne. Yau akwai wanda kuma idan na ga dama maybe zan musu saboda Allah, zan musu kyauta. Yau tallan kayana nake yi, zan sassaka, sai duk mai so zai min magana sai in siyar.
To alhamdulillah. A masu kallon mu da sauraron mu, kun ji dai yanda tattaunawa mu ta kaya da mu da Salma Shehu, wadda ke garin Abuja a yanzu, wadda take karkatar da muryarta da zai mai na ka tambaye ni din ne, ni ma na dan taba. To ita ce yanzu kuke ji take Hausa siryan gata. Kuma alhamdulillah, a cikin firarta ya kamata mu ɗauki wasu abubuwa na izina, musamman abin da ya shafi dogara da kai. Shine kai kasuwancin da zaka taimaki kanka har ka taimaka mu wani, ta yadda da haka ne rayuwa za ta yi kyau. Kai zamanto ga asarar data, ga asarar lokaci, ga zunubi. To da wanne zaka ji? Da wanne zaki ji? Ya kamata ka ɗauki ko ɗaya. Amma a ce dukiyar nan da ka sa data sai Allah ya tambaye ka, sannan ki zo ki zauna ki ta ashar, Allah sai ya tambaye ki. Sannan lokaci mai kaman gwal, yanzu baka da lokacin da zaka ware ka istighfari ko salata annabi goma goma, amma kana da lokacin da zaka zauna ka yi zagi, ka ci mutuncin wani, ka binciko wani.
Ko kuma sai kuma ka kwantar da hankalinka, kuma wai har kana jin daɗi, har kana iya jin daɗi, ka je ka kwanta ka yi bacci, ka fito kana cin mutuncin mutum, kana na yi kaza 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 da ke, kin manta lokacin da muka yi kaza. Ba abin da kike yi, kanki kike defining wani irin gida kika fito daga shiki. Kin faɗi tarbiyyar da iyayenki suka baki, cin mutuncin kanki kika ci wa mutunci, baki ci wa kowa mutunci ba. Da mutane za su bi tana duk wanda aka zage su ba za su mai da martani ba, haƙuri za su ƙyale.
martani
Saboda idan ka mayar da martani ma, ai ka zama daidan wanda yake zagin ka.
In aka zaga kai shiru, shikenan ya wuce.
Ba wanda ya ji, amma idan ka mayar da martani duk duniya za su ji. To da ka tona ma kanka asiri da ka yi shiru, wanne ya fi? Ai wanda kai shirun ko?
To
Ni haka nake ga a tunanina kenan.
To alhamdulillahi, Allah ya sa wannan faɗakarwar da muka samu ya shiga cikin kunnayen wanda suka saurare mu, domin babban dama riba shine idan aka faɗa ka samu ko da kalmomi guda biyu ne akan firar nan da muka yi ta minti 20, ka yi amfani da su, ka rabota kuma ka karu. Sai tambaya ta ƙarshe. A cikin takaitaccen tarihin ki, ki gaya mana, kin taɓa aure ko baki taɓa aure ba?
Alhamdulillahi, na taɓa yin aure, amma yanzu bani da aure.
Yara fa?
Yara na biyu.
Alhamdulillah, yanzu dai baki da aure.
Yanzu bani da aure.
An kusa?
Eh, Allah Ubangiji ya kawo miji na gari. Idan lokaci yayi za a yi. Komai lokaci ne.
Amma dai bai zo ba.
Eh, a yanzu dai alhamdulillah, yanzu dai ban sani ba, babu dai, alhamdulillah, ba sai ya zai fita ba.
Kun ji masu kallo da sauraro, yanzu dai babu, amma dai tana fatan Allah ya kawo nagari. Saboda haka babban fatan da muke mata shine Allah subhanahu wataala ya bata nagarin. Kuma shi dama samun miji nagari, kun san ka'idar shi, aya ce guda a Qur'ani. In dai har kana son mace ta gari, kai ma sai ka zama nagari. To saboda haka muna mata addu'a Allah subhanahu wataala ya raya mata yaranta, kuma Allah subhanahu wataala ya kawo miki nagarin.
Amin.
Wanda zai riƙe ki amana, ya san mutuncin ki, ya san mutuncin addinin ki, ya san mutuncin iyayenki.
Haka.
Wanda kuma suke da shi, Allah ya ba su ƙwarin gwiwan haƙuri a gidan mazajensu. Dan yanzu duk macen da take cikin gida, sai dai mu ce mata Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri, saboda kowa ya san abin da ake ciki.
Ba gurin ba aure ba gurin wasa ba ne.
Gurin wasa ba ne, Yawwa.
Guri ne na ibada ne, kuma gurin haƙuri ne.
Gurin haƙuri ne.
Kuma abin da ya fi bani haushi da mutane idan suka tashi su dinga cewa ba za ka yi aure ba, ba za ka yi aure ba. Aure da mutuwa lokaci ne.
Lokacin shi.
Idan lokaci ya yi, idan Allah ya sa mutum zai aure, ba wanda ya isa ya hana. Idan Allah ya ce mutum ba zai aure ba, wanda ya isa ya sa shi ya aure. To ya kamata mutane su daina damun mutane da irin wannan magana, ba ruwansu.
Eh, abin da yasa nake ganin ci musu bakin su da albasa shine kila suna ganin cewa kila in kaɗan yi niyya, kaɗan yunkura, kila za a gane cewa to maybe akwai, amma in kai shiru ɗin nan, to shine sai su gana cewa ka yi aure, ka yi aure. Kar ku damu, duk zan auren muku da su. Allah subhanahu wataala ya auren mana da su da kuma sa a samu nagari. A nan za mu dakata. A Salma, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi da aka ba mu a lokaci. A madadin shi wato ciyaman wanda yake zirga-zirga da mu a Abuja, da kuma shi Husaini Ismail wanda shi ne ya ɗauke mu a kyamara, sai edita wanda yake tace mana shirin ku gan shi kalkal shine wato Di Malam, sai ni da na shirya na gabatar, sai kuma ita a madadin ita babban bako tamu a Salma Shehu, muke cewa ku biyo mu a wani makon. Ma'asalam.